Jabun kuɗi, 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 jabun kuɗi. Zafin nema baya kawo samu.
Kai jama'a. Kai. Alhamdulillah.
Jabun kuɗi, jabun kuɗi, jabun kuɗi,
A da nauyinsu.
jabun kuɗi.
Wayo duniya mai daɗi lokaci mai
Tabɗijan, Ɗanladi, me zan gani? Waye baka izinin ka shigo ɗakina?
Yanzu Mero, ɗakin ma sai an bani izini tukunna na shigo?
Ba zai taɓa yiwuwa in gaya maka ina ciyar da ƙato kuma in ba wa ƙato makwancin kwanciya ba.
Mere yau ni kike kira da ƙato?
To me kake yi? Aikin hotel ɗin da kake yi ma kullum kamar jiya yau, me kake da shi illa keken nan? Shi kaɗai kake gadara da shi, kullum an tashi magana keke keke.
To aikin hotel ɗin da keken da kike magana, ai keken ma arziki ne, wani ma bai da keke. Aikin nan fa da nake yi, naga kuɗin nan da na je na shiga gwaramarta. Ke kika bani shawara kuma da ke muke cin kuɗin nan. Sannan duk wata kuɗin nan aka raba shi gida uku, rabi ɗaya ake bani. Kikin sani haɓa Mero, ya kike mun haka da?
To in tambaye ka, rabuwanka da biyan kuɗin ɗaki nawa ni nake ɗaukan ɗawainiyar ɗaki na. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ɗakin nan fa ni nake biya shekara ɗaya tak dai tak ba za mu uzuri ba.
Ai ka ce da kake yi ko? Amma yanzu fa tashi ka fita.
Yanzu haka za mu yi da ke Mero?
Kwarai kuwa, tashi ka fita.
Shikenan. Akwai Allah. Ni kika yi haka?
An yi maza yi waje.
Ai kowa ma da ranarsa. Wannan abin da kika yi min wallahi sai kin san baki min shi ba.
Taliyan ma saura ɗaya? Lallai kam wallahi tallahi ba zan taɓa yadda ba a gidan nan, na rantse da Allah. Ɗan Ladi! Dawo dawo dawo. Dama na san abin da za ka iya aikatawa.
Mene?
Ina taliyata?
Kin ga, ki fa daina min gori. Ki daina min gori, wannan gorin da kike mun fa Mero ya ishe ni. Wallahi ki fita a idanuna ina gaya miki.
An maka gorin. Har wa yau mai kaman gobe ni nake ciyar da kai a cikin gidan nan kuma da taliyar kake ciyowa.
Ke ke ci da ni? Ke ke ci da ni?
Dawa yake ciyar da kai.
To kafin ki ci da ni, na ci da ki, na ci da iyayenki, na ci da danginki, na ci da kowa naki. Saboda haka ni ba wani gorin da zaki min.
Ka ce a da ba? A yanzu fa? Ina ciyar da kai mai yau kaman gobe. Saboda haka dole ka biya ni taliya ta, Ɗan Ladi.
Na rantse da Allah wannan abin da kike min wata ranar an ce kin ba za kin ba. Kin ga kuɗi? Ƙashin mu na arziki ne kuma kuɗin nan zan yi shi. Zan yi kuɗin nan kuma zan baki mamaki.
Kuɗin ma in kai ai da ni da kai zai amfane mu. Amma a yanzu fa baka da ko sisi, saboda haka a biya ni taliya ta.
Taliya ce ko? Guda ɗaya kike min tijara a kanta.
An yi.
Duk maƙota suna jin mu.
Kwarai kuwa.
Zan biya taliya. Wai daman za ku zo? To wallahi yadda kuka wana ni kuka wahalar da ni a rayuwa, sai na wana ku kamar yadda nake wana tayan keke na. Allah bugun Abuja. Kai jama'a. A'a. Kai. Masha Allah. Allah na gode maka. Yawwa. Bari in kira Mero in mata bayani dalla-dalla. Saboda ita kaɗai zan fara kira in sanar da ita wannan zance.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ɗanladi mai dala mai ƙamshin kuɗi. To in ban da ke Mero, wani Ɗanladi kike da shi? Duk duniya ni kaɗai ne. Yawwa, kin san me yake faruwa? To yanzu ba taliya ba, ba shawarma ba, ba kaza ba. Wallahi duk abin da zaki ci Mero sai na ƙure kwaɗayinki. Wallahi na take miki nan ba. Allah! To yanzu abin da nake so in gaya miki Hajiya Mero, na yi kuɗi. Kuɗi na yi shi sun kuɗi ya zauna babu wata rayuwa yanzu komai. Wa alaikum salam. Wallahi rayuwa yanzu ba a yadda. In ka ga mutum wallahi kawai ka rabu da shi. To rashin lafiyar nan ya zan yi? Fi sabilillahi ya zan yi? Ni ina cikin wani hali ba ni da shi. ₦5 yanzu sai a ɗaure ni akan ta.
Allah kyauta.
Amin. Amin. Wallahi sa ido yayi yawa Mero. Ai wani ne ya zo wucewa ya tsaya mun aka ina magana. Dole in sauya zance mana. A to yanzu dan adam ana yarda da shi ne? Yawwa, maganar kuɗi nake miki ba maganar rashin lafiya ba. Kuɗi ya samu. Yanzu dai kina ina? Kina gida? To ki jira ni gani nan zuwa, kuma ki kashe wayarki. Kar ki kira kowa, kar ki magana da kowa. Ki ja bakin ki shiru. Ba ruwanki. Sai na zo.
Zafin nema baya kawo samu. Idan akwai rabo na ka sai ka samu. Mu riƙe Rabbana shi ne yake mana.
In Allah da hawan ƙarshe zan maka. Daga yau sai dai in ba baba mai gadi ya ci gaba da hawan keke. Masha Allah.
Mu riƙe Rabbana shi ne yake mana, kar mu biye wa son zuciya. Arziki nufi ne na Allah.
Alhamdulillah. Mero? Tashi tashi Mero, kakar mu ta yanke saƙa yau ɗin nan.
Ni ɗazu ma kira na kake yi ban ji me kake cewa ba saboda iska ta yi yawa.
To kuɗi ne a cikin jakar nan, maganar da nake miki kenan tun a waya, ba wani abu ba Mero.
Kai dai Ɗan Ladi kenan, wai ni zaka wayo? Saboda ka shigo gida ka ji ƙamshin taliyar da na ɗumama.
To yanzu dai gani ya kori ji, na ga alamun al'amuran naki kamar kin ɗauke su cikin wasa. Gani ya kori ji, za ki iya zuwa ki gane wa idonki da kyau. Tunda dai ni kullum idan na yi magana saboda tsabagen talauci ya min yawa, gani na kike ni ban san abin da nake ba Mero. A naira maganin fushi, kowa same ki dole ya murmushi.
Sweetheart, wallahi kuɗi ne muka.
Ana zuwa, a banda hannu, banda hannu, banda hannu.
Ka san me?
Na.
Ka bari in ajiye jakan nan in sa ma ruwan zafi ka yi wanka, kama lemu mai ɗan sanyi ka sha sweetheart.
In na yi wankan nan Allah ya tsina, ba zan ba. Wallahi ba zan ba. Kin san me nake so da ke Mero? Ki adana wannan duk daɗaɗɗen kalaman naki. Tashi zaki mu tafi Zaria mu buɗe sabuwar rayuwa. Idan muka tafi Zaria wannan kalaman naki za su yi min amfani, ke ma za su amfane ki Mero. Kin san menene? Zan buɗe miki gidan abinci. Kin ga taliya ɗaya ta ja miki gidan abinci, shikenan ki ci gaba da harkarki. Mu ci gaba da holewar mu da Allah. Ko ya kika ce?
Dai sweetheart ta ka tsaya na sama ruwan kayi wanka habibti na.
In na yi wanka Allah ya tsinan albarka.
Haba sweetie na.
Wallahi ba zan yi wanka ba.
To shikenan ya zan yi tun da ka ƙi yin wankan.
A'a, ina wani maganar wanka?
Zan tashi in shirya.
Duniya sabuwa ta samu. Ai mu da wanka Mero, ai babu maganar wanka ai.
Zan tashi in shirya.
Dan Allah ki sauri Mero. Dan Allah dan annabi kar ki ɓata lokaci. A ni magana fa in dai ta magana kuɗi ne. Cap wanka in tsaya wanka ma wani ya zo ya riske ni, mahaukaci ne ni. Ba wani maganar wanka. Layi ma ina zuwa zan canja layi na babu gaba ɗaya. Ya haka da taɓarya. Me zaki da shi?
Wannan ita kaɗai ce baran iya barinta a cikin gidan nan ba saboda wannan gadon mamana ne, ina ganin ina tunawa da ita, kuma ka san in naje Zaria ba samun su zan yi ba. Ita kanta ma daga gun kakanta ta gada.
To in ban da ke Mero, ai barin gado ai aka ce shirme. Ai sai ke min bayani. Ba ma sai kin ɗauko ba. Ai kowa ya bar gida gida ba shi. Yanzu na fahimta.
Duk ka bi ka wani ruɗe daga ganin taɓarya a hannuna?
Kai dai matsoraci ne wallahi.
Ai dole in tsorata. Irin wannan kin zo kin sai jijjiga kike ga abu kina.
Kai sweetheart. Bari dai to in shirya.
Dan Allah ki sauri.
Yanzu ka san
Ai babu magana ai. Na?
Dan miƙo min jakatan can ta saman can dan sa.
Me wace jaka kuma ke da nace ki ɗauko ki bar komai a gidan nan?
To ni na yi tafiya ban sa ɗan kwama sai na a ciki ba ne, ka miƙo min jakata in sa da sauri mu tafi.
Wallahi tallahi da kin ji shawara. Wacce a ciki?
Sweetheart, har da ni da kai din ma a ɗaki baka da yadda?
Saboda tsaro, tsaro ne ba rashin yadda ba ne. Ai kin san na yadda da ke Mero.
Hai, hai, hai. Bani jakan.
Wace ce farar za ko?
Eh, farar ce za ka miƙo min.
Jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi. Oh, jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi. Oh, jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi.
Hello, Mero? Ka, ke kina da matsala sai mutum yana tsakiya aiki sai ki kwalla mai kira.
Yanzu dai ina cikin wani lokaci da ya fi kowane lokaci daɗi da daraja.
Kin fa san matsalar da muke ciki.
Kai dai yanzu kwantar da hankalinka, ina tafe da maganin matsalarmu.
Wa alaikum salam. Mero da Allah ba ni minti ɗaya da Allah zan kira ki.
Ok, to shikenan.
Ni akan kuɗi na zo gurinka.
To na ce maka yi haƙuri dan Allah dan Allah ka san bashin nan hanji ne yana cikin kowa.
Ai illa ku kenan. Ku ci kayan mu kuma kuna bashi haƙuri. Ka ga mu nan zaka mu kuɗi na ko ni.
Kamar haƙuri da Allah jira nake mai gida na zo mu gama lissafi sai in sanya zan cire ma ran da zan baka kuɗin ka.
Ni ka ga wani buga mai gidan na mai gidan ku.
Kar ka damu zan baka insha Allah.
Yaushe?
Kar ka damu zan baka insha Allah.
Yaushe?
Kar ka damu mana bashi hanji ne cikin kowa.
Haka kuke to mutane ku to mutane ƙaƙƙaran.
Gane kuma gutanta da yanzu mun fito mun ga kuma kai mai ƙauye kana da biyayya gane kuwa mu tafi da kai. Ka gane dole kai biyayya karɓan ya biyayyar ka. Hakka zama mage mai kwance ɗaukar rage yanzu mu tafi mu je mu wato mu jagije cikin mu ko?
Wai ni kun ma san me guys, wallahi ni har farfesu nake kwadai.
Ai kai banza ne.
A farfesu kuma? Ku da muka fito babu mai ko naira a cikin mu kuke wani farfesu.
A jigara. Wannan gayan fa sai mun mai wankan fahimta fa.
Kar ku manta cewa dan kauye ne fa.
Eh kuma fa no wonder.
A zancen ka iya ne magu ai man wankan dai fahimta ya gane kai mai gona a waye ka ta kasan auye kauye kenan. Yanzu nan kusa da tasha muke ka gane mana dan tsallaka mu shiga tasha. Ba mu samu wanda zai ciyar da mu ko mun kai mu 10. Aikin da mu fara yi shine mu samu mu cike mota da fasinja. Ba mu samu kuɗin da mu ci yau gobe jibi.
Ce mun za ka yi yan union.
Wani union?
Amma maganar wai ka cika mota union ku da bayan union ne ba.
Kai. Da Allah ya shiru. Yanzu nake yaban ka kana da biyayya.
Shi yasa aka ce dan kauye baya wayewa.
Baya kai to ba ka ji ai ma lissafin ka gane abin da ake nufi. Harkar da muke mu ƙwace waya mai waye da sauransu idan baka da wata harkar da ka dan makale aiki ne zai tashi. Ka san me yasa yanzu aka yi mu gidan kula can? Zuwa muke mai union muna kallon waye zai shigo da jaka mai tsaba ina za mu tafi mu anshi abubuwa shi isa muke union banza ba ne ko me muke ana ba wani wanda zai iya mana komai kaga
ai jakata jakata.
Jabun kuɗi, jabun kuɗi, jabun kuɗi, jabun kuɗi, jabun.
Lalla ƙarya ne ka raina mana hankali jakan ma ta kila gizo tema. Ƙarya ne Allah ba komai ba ta kakka bace ba tema gizo zo ka na saka.
Yasin yasin billahi lazi jakata
ta Allah yi mana shiru da Allah. Ka zo ka kalla jaka kamar naka kuma ka zo kake mana magana.
Amma kai ba kai ba mana.
Wallahi jakata ce. Wallahi ba ta jakan nan To
na zabga ma mariwa. Allah zo mu daga murya kana daga murya.
Zo mu tafi banza.
Ni za ga haka. Mai wagu Allah ma zo mu tafi kowa ya harkar.
A kuna kai na sani yasin.
Jabun kuɗi, jabun kuɗi.
Gaba ɗaya ƙasar nan yanzu talauci ya riga ya mana katutu.
Wallahi kuwa kamar ka sani. Hello ɗan Juma. Wallahi in gaya maka kuɗi ne a tattare da ni. Duk wanda ya nema ya ci mutuncinka, ka zagi ubansa saboda a yanzu ina tare da kuɗi ni kaina ban san adadinsa ba. To shi ke da ba komai, gani nan tahowa.
Wallahi jekin yake, ina ga fulogi ne fa abun nan dina, da Allah ya haƙuri barin dan duba.
Matsalar ku kenan wallahi, kuna sana'a da abu ba za ku iya sa kuɗi ku gyara ba, sai kun ɗauki ma'aikata ku zo ku dinga tsaya akan titi. Kuma ɗazu kai kake complain akan Najeriya, Najeriya ta yi kaza, kuma ku ne 'yan Najeriya da matsala.
A ita daman abu dole sai mun gyara sannan za mu ga daidai. Dan matsa da Allah, ina ga abun gyaran.
To me yasa baka gyara ba? Gwanda dai ku dinga gyarawa.
Dan gyara kaɗan ta abun gyaran nawa yana ta can ne.
Sai na sake wani matsawa?
Jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi.
Wannan gayan diyan da aka yi wata harka ce a wajen nan. Tun da ka ga ya buge yarinyar nan, to ina ga alkhairi ne a wajen.
Wataƙila ma kuɗin ke ma bugo su kika yi, ni ma yanzu Allah ya sa kakata ta yanke saƙa.
Jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi. Oh, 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 jabun kuɗi, jabo, jabo.
A ina aka je ne?
Guri zan je, suka mun jakata mana.
A to ka tsaya mana, ga motar guri nan. Amma akwai mutum ɗaya a gaba, sai dai ka shiga baya.
Ok, to shikenan. Amma ba ka riƙe min jaka ba.
Guri mutum uku, guri mutum uku, guri mutum uku.
Jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi. Oh, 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 jabun kuɗi, jabo, jabo, jabun kuɗi.